Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce, babi na 20.
Alhassan ya dawo da ƙwayar idon shi kan Ab'ilal, wanda ya maganar kamar ba shi ba, ya mayar da fuskar shi ya murtuke. Kunyar me zan ji? Wani abu aka kama ni ina yi da sunan zina a titi? Alhassan ya ba wa Ab'ilal amsa, nan take shi ma babu kunya a idanuwan shi. Shi da shi kar ta san kar ne. Taɓa baki Ab'ilal ya kana ya ce, "Ka hanzarta yin aure don na ga batsa ce cike da bakinka." Yana gama faɗar hakan ya nufi hanyar da za ta sada shi da bedroom. Alhassan ya biyo shi yana murmushi haɗi da bashi amsar maganar da ya yi. Ai ƙwara ni ina batsar, alamomi sun nuna ina buƙatar mace. Kai fa, ni dai ina tantama akan lafiyarka. A ce kana cikakken ɗa namiji shekara 30 amma baka sha'awar 'ya mace. Hoti ho sunan wani Indian film. Ab'ilal na jin abin da ya ce amma bai tanka masa ba. Har suka shiga bedroom ɗin Alhassan ya nufa gefen gado da niyyar ya ɗauka. Ab'ilal ya buga wani uban ihu haɗi da dakatar da Alhassan daga zama a gefen gadon. Kar ka zauna, kar ka zauna. Alhassan ya zuba wa Ab'ilal ido bayan ya dakata daga zama a gefen gadon. Zuciyar shi ta cika da mamaki da tsoron me yasa ya hana shi zama a kan gadon. Baki sake Alhassan ya ce, "Me haka? Akwai wani abu ne a kan gadon?" Alhassan ya ƙarashe maganar yana karewa kan lafiyayyen gadon kallo. Zaunawa ƙasan kafet ɗin Ab'ilal ya haɗi da tsuke ɗan bakinsa da ke cike da izza ya ce, "Wai kai baka da kishin kanka ne? Ka san iya adadin mata nawa aka yi amfani da su a kan gadon nan, da har za ka zauna a kai baka jin komai a zuciyarka?" Ya ƙarashe maganar da jan ɗan guntun tsuki. Alhassan ya zuba wa Ab'ilal ido kawai, duniyar nan ya rasa wani irin mutum ne shi. Shi kullum baƙar aƙidar shi ƙara ƙaruwa take yi. Kwata-kwata zuciyar shi babu sassauci. Shi yasa ya yi mamaki ma da ya gaya masa wai yana hotel. Shi ɗin ba ma'abocin zuwa hotel ba ne. Zai iya ƙirga sau nawa Ab'ilal ya taɓa zuwa hotel a rayuwar shi. Shi ma sai dai kuma in ba sa ƙasar, sai in ya zama dole ne suke kwana a hotel. Zaunawa gefen gadon Alhassan ya ko a jikinsa ya zuba wa Ab'ilal ido. Kana ya ce, "Kai wa ya gaya maka an yi amfani da wasu a kan gadon, friend?" Ab'ilal ya haɗa rai saboda ya ji haushin zama da Alhassan ya a gefen gadon ya ce, "Za ka iya rantsewa ba a taɓa yin amfani da wasu a kan gadon ba?" Alhassan ya ce, "Ba maganar rantsuwa a nan, amma ai baka gani ba. Wannan ya zama zato ko in ce shaidar zur." Ab'ilal ya kalli Alhassan ya watsar da shi gefe guda. Yana faɗin, "Kai dai ka sani. Ni dai na ce Allah ya raba mu da zina, amma ni in zauna a gadon nan Allah ya kiyaye." Alhassan da idon shi ke kan Ab'ilal ya kasa ɗaukewa ya ce, "Kana nufin kwana biyun nan duk a ƙasan kafet ɗin nan kake kwana?" Ab'ilal ya ba shi amsa kai tsaye, "Ƙwarai ma kuwa." "To in kwana a kan gadon a dalilin me?" Allah ya kiyaye, gani nake in na kwana a kan gadon nan kamar na aikata wani mummunan laifi ne. Ko ka manta ne cewa fa aka yi kada mu kusanci zina? To me yasa za mu kusanci inda aka yi zinar? Alhassan ya kasake yana sauraron Ab'ilal da ke tarabtako zancen da sam bai ma gane kai da gindinsa ba. Don ka kwana a kan bed ɗin, ai ba tsoma jikinka kai a ramin da ba naka ba, ko alamar kusantar zina ma baka yi ba. Ko akwai mace ne a ɗakin? Cewar Alhassan da yake ƙarashe maganar yana kallon reaction ɗin abokinsa. Ai ko haɗa rai Ab'ilal ya yi, kai ka ce bai taɓa dariya ba. Gab duniyar nan. A hasale ya ce, "Ba mace ba ce, magajiyar karuwai ce na ajiye." Alhassan ya tuntsire da dariya kana ya ce, "Ƙarshe kenan. Wato mahaɗar sharrin ce ka ajiye." Alhassan ya ƙarashe maganar haɗi da ƙara tuntsirewa da dariya. Ab'ilal kam ya yi kicin-kicin da rai. "Abokina, wai ya aka yi kuka watse da Hamida, yarinya mai tarbiyya?" Alhassan ya kawar da ɗayar maganar ta hanyar jefo ma Ab'ilal tambayar nan, "Wai me yasa ka matsa sai ka sani ne? Tukunna ma, wa ya gaya maka zancen rabuwar mu?" Cewar Ab'ilal. Alhassan ya yi murmushi kana ya ce, "Amma ce ta gaya min. Ni na kira ta jiya na gaida ta. Shi ne take gaya min da ji ma a hasale take. Ta ce min marin ta kai har da karya hannu ko?" Ab'ilal ya ɗaga masa kai da sauri kai ka ce abin arziki ya aikata aka tambaye sa, yake saurin ɗaga kai. "Har yanzu Auwal Hub bata huce ba ko?" Ab'ilal ya jefo wa Alhassan tambayar cikin damuwa. Alhassan ya yi jim kana ya ce, "Ai a hasale take har yanzu. Wannan karon ta hasala da yawa gaskiya. Ni fa ina kiranta bayan mun gama gaisawa ta fara antayo ashar. Wai ashe ɗan kan uban abokin nan naka ne yake so ya tozarta a garin Kano. Ai ko ta dosa yi. Sai da ta yi minti 30 tana faɗa ina ba ta haƙuri. Kana ta yi kwafa ta katse wayar kai ka ce ni ne kai. Kai Ammi cases ce. Ta fi ƙarfin case sai dai cases." Duk suka yi murmushi a tare. Ab'ilal ya ce, "Ni fa yaro koro ni ta a gidanta. Na je gidana Na hutawa after 2 days na komo, ta ƙara korana, har da zagi. Kai Amma ta iya zagi kamar cikakkiyar Bahaushiya ko Bakatsiniya. Alhassan ya yi 'yar dariya ya ce, "Ka san zagin yin kansa yake yi, wasu lokutan ba ka sanin sadda kake ɗura su ma. Ammi na Ammi da ji ai ka san ranta a ɓace yake. Ka ba ta haƙuri kuwa?" Ab'ilal ya ce, "Sosai. Har mom ɗinka na sa ta ba ta haƙuri, yanzu haka kullum sai na tura mata saƙo na ban haƙuri. Ta ɗau zafi ne sosai, ni ban san me zan yi ta huce ba." Alhassan ya amshe da cewa, "Kai ko ka san me za ka yi ta huce, ka yi aure kawai, shi ne burin Ammi. Ka san su irin mutanen nan ne na da, kuma masu tarbiyya. Ko da ita ainihinta ba Bahaushiya ba ce, amma tana da alkunya da tarbiyya." Ab'ilal ya zuba wa Alhassan ido yana nazarinsa, kana ya ce, "In yi aure in auri wa? Ita Amma a zamaninsu ai ba a auren dole ko da suke na da, ni fa Amma auren dole take so ta yi min. Ko a zamaninsu ai auren soyayya suka yi ita da Abba, to me yasa ni take so ta yi min auren dole?" Alhassan ya yi jim haɗi da murmushi kana ya ce, "Ba wai auren dole ba ne friend, son ka Amma take yi, ni dai a ganina. Kuma ka ga Ammi mace ce mai zama a kan kalma ɗaya, tana da jajircewa tamkar ɗa namiji. Gaskiya abokina ban ji daɗin abin da ka yi wa Hamida ba. The girl is very nice and cute. Ba ta da rashin tarbiyya, ga uwa uba iyayenta suna da rufin asirinsu." Ya yatsuna fuska Ab'ilal ya yi cike da jin haushin Alhassan na yabon Hamida, dan dai baka san wace ce ba. Wai kai a zamanin nan ana yabon mace ne?
Matan yanzu duk 'yan dandi ne, duk an gama amfani da su, da sun yi aure sai dai su dasa daga inda suka tsaya a waje. To ni ba haka nake ba, duk ranar da na auri mace ba virgin ba, na shiga na ji ƙofarta a hangame sakinta zan yi, a ranar ko ƙarasa shigewa ba zan yi ba. To ka ga maganin kar a yi kar a fara. Alhassan ya tuntsire da dariya, shi maganar ta Ab'ilal ma mugun ba shi dariya ta yi. "Mahaukaci ka mai da ni kenan," Ab'ilal ya faɗi a hasale. Ƙwayar idon shi na kan Alhassan, wanda ke ta faman dariya har da riƙe ciki. Wasu lokutan iskanci Ab'ilal na ba shi dariya, wasu lokutan kuma haushi suke ba shi. Tsagaitawa ya yi da dariyar shi kana ya ce, "To ita Hamida ka gane ba virgin ba ce?" Ab'ilal ya ce, "Virgin a ina? 'Yar dandi ce fa. Kana ganin ta ka san ta saba da maza, kamar yayan ɗakin kakarsu suke ita da maza." Alhassan ya ƙara tuntsirewa da dariya, har ƙwalla na fitowa daga ƙwayar idon shi. Ab'ilal ya yi kwafa cikin tsiwa da masifa ya ce, "Kai, tashi ka bar min ɗaki tunda ba hauka nake ba." Alhassan ya tsagaita da dariyar shi yana faɗin, "Wayyo Allahna, in tashi in je ina? Ka kira ni kuma ka kore ni kana ƙaryar iskanci. Ni yanzu to wai ta yaya ka gane Hamida 'yar dandi ce please?" Ab'ilal ya kwashe labarin ya bashi, da duk iskancin da Hamida ta masa ya labarta wa Alhassan. Alhassan ya kwashe da dariya yana faɗin, "Oh ikon Allah, daga taɓawa sai iskanci, lallai kana da aiki friend, sai dai ko in ba za ka yi aure ba, ko ka koma ƙauye ka auro 'yar shekara 11, ita ce ba za ta taɓa ka ba sai randa ka gama iskancinka sai ka taɓa ta." Ya ƙarashe maganar yana dariya. Ab'ilal da ya gama zuwa wuya kawai ya yi shiru don bai son magana in ranshi ya ɓaci. Sai da Alhassan ya yi dariya mai isar shi kana ya ce, "Friend gaskiya da gyara a lamarinka, ka bi duniya a sannu, kada Allah ya jarabce ka da abin da ka fi tsana." Ab'ilal ya yi saurin amshewa da "Aniyarka ta bi ka insha Allah." Alhassan ya ce, "Sai me in ta bi ni?" "Sai in amshi ƙaddarata hannu biyu-biyu." Ab'ilal ya ja guntun tsaki a hasale ya gimtse ɗan bakin shi. Alhassan ya bi shi da ido. Ya ce, "To yanzu ya za ka yi da Auwal Hub? Na san dai kwanan nan za ta ƙara samo wata ta haɗa ka da ita. To ya za ka yi?" Ab'ilal ya yi shiru yana nazarin kalaman Alhassan. Shi ya sa yake mugun son Alhassan. Ƙwaƙwalwar shi na ja a fannin nisan tunani. Shi sam ma bai yi wannan tunanin ba. "To yanzu friend meye shawararka?" Ab'ilal ya yi maganar cike da neman shawara a gun Alhassan. Jim ya yi kana ya ce, "In har fa Ammi na Kano to dole ne sai ta ƙara samo wata ta haɗa ka da ita, kuma tabbas ba ka da makawa dole sai ka aure ta a wannan karon. Ka san ma Ammi tana iya ɗaura maka aure kawai sai dai ka samu labari, musamman in kai la'akari da yadda ta hasala ainun a wannan halin." Ab'ilal ya yi jim idonsa na kan bakin Alhassan, sai nazarin kalaman shi kawai yake yi. Shiru Ab'ilal ya yi na tsawon minti 5 yana nazarin kalaman Alhassan. Ajiyar zuciya ya sauke haɗi da numfashi nannauya, ya ce, "Wato in na nazarci kalamanka, Kana nufin in Ammi na Kano dole sai ta ƙara jajibo min wata annobar? Alhassan ya yi murmushi kawai, wai mace ce annoba a gun Ab'ilal. Ɗaga masa kai kawai ya yi alamar tabbatarwa. Ab'ilal ya gyara zaman shi daram ƙasan kafet ɗin da yake zaune kana ya ce, "To yanzu meye abin yi? Domin gaskiya ban so Amma ta ƙara jajibo min wata annobar, gaskiya na gaji." Ya ƙarashe maganar cikin ƙunar rai. Alhassan ya yi jim kana ya ce, "Ai ko in dai Ammi na Kano sai dai ka ji ta ɗaura maka aure, amma in za ta koma Katsina haka ka ga ba ta da ƙawaye ko ɗaya da za ta haɗa ka da 'ya'yansu. A Kano ne Amma ke da friends sosai, sabida ta fi sabawa da nan ɗin, ta sassan jama'ar kusan fin shekara 30 take a Kano fa." Ab'ilal ya yi shiru kamar shaho ya ji shirwa, ya yi jim yana nazarin dukkanin maganganun Alhassan, kama daga na baya zuwa na yanzu. "Auwal Hub Kaduna za ta dawo." Ya yi maganar haɗi da nazari. Sai kuma ya yi jim, shi da kanshi ya san abin da ya faɗa ba mai yiwuwa ba ne. Alhassan ya ce, "Yawwa friend, ko dai ta koma Katsina ko Kaduna."